A ranar Arfa ita ce mafificiyar ranaku a cikin ranakun musulmi. Ya inganta a hadisin Bukhari da Muslim, wani Bayahude ya ce wa Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, da wata aya a cikin littafinku da a ce a gare mu mu Yahudawa ta sauka, da mun ɗauki wannan ranan ranan Idi. Ya ce wace aya? Ya ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Sayyidina Umar ya ce ai wallahi dama mun san ran da wannan ayan ta sauka, ta sauka ne ranar Juma'a, kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tsaye a ranar Arafa, wata mafificin ranaku. Saboda dama Allah ya fifita mana wannan rana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wani hadisi ya ce ba a taɓa ganin shaiɗan ya kunyata ya tozarta a cikin ranaku gaba ɗaya kamar ranar Arafa ba, saboda abin da yake gani na yawaita ambatan Allah subhanahu wa ta'ala da girmama Allah subhanahu wa ta'ala da girmama sha'air ɗinsa a wannan rana, musamman ga wanda suka halarci aikin hajji. To kuma wanda ba su halarci aikin hajji ba, su ma wannan garaɓasa da wannan girman lada da wannan girman matsayi bai guje su ba. Ba wata ibada wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tana haifar da yafe zunubin da ba a aikata ba sai ibadan da ake yi ranar Arafa, watan wannan azumin na ranar Arafa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a ingantaccen hadisi ya ce azumin ranar Arafa yana yafi, wato ana kankare ma mutum zunubin shekaran da ta gabata da shekaran da za ta zo, wato shekaran da za ta shigo. Wannan ba ƙaramin matsayi ba ne na wannan rana, ba ƙaramin girma ba ne na wannan rana. Sannan kuma in mun ɗauki cewa ita ce kaɗai ranar da ta haɗa darajan ranaku biyu da aka ambata a cikin Alƙur'ani, ranan da aka ambata a cikin Suratul Baqara, "Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat, faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa", da kuma wancan ranan da aka faɗa a cikin Suratul Hajji, "Wa adhin fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imul ba'is al faqir." Idan al-ayyamul ma'lumat, kamar yadda wasu malamai suke cewa su ne waɗannan kwanaki 10 farkon, kaga ranar Arafa tana ciki. Al-ayyamul ma'dudat tana farawa daga ranar Arafa har yanzu, ko da yake wasu sun ce suna farawa daga ranar Nahar. Saboda haka rana ce mai girman matsayi wanda ake neman mu'mini a duk inda yake ya yawaita addu'a, ya yawaita ambatan Allah, ga nan "Wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat", ya yawaita ambatan Allah, liyashhadu manafi'a lahum wa yazkuru ismallahi, ya zama mai yawaita ambatan Allah kuma yayi ƙoƙarin azumtan wannan rana. Sai kuma dukkan aikin alkhairi yana shiga, duk wani abu da aka sani alkhairi ne, to ana ƙara lillinka ladansa, saboda wannan hadisin da muka faɗi, babu wasu kwanaki da Allah ya fi so a yi masa aikin alkhairi, wato aiki ya fi so yuwa ga Allah subhanahu wataala kamar wannan kwanakin. Amma babu wata ibada ga wanda bai yi aikin haji ba da aka keɓe ta musamman a ranar Arafa in ban da shi wannan azumi na ranar Arafa. Allah subhanahu wataala yana son biyayya gare shi cikin duk abin da ya umarni, yana son kuma biyayya gare shi cikin duk abin da ya yi rangwame. Ita kamar misali mace wacce ranar Arafa ya zo sai ta zama tana cikin al'ada, a niyyanta da sonta da kasancewar da wannan ranan ta zo mata, ya zo ta zo mata ba tana cikin al'ada ba, za ta yi azumi, to wannan niyyan yana sa ta sami irin ladan mai azumi din. Biyayya ga Allah da bin umarnin Allah da tsayawa a cin daga abin da Allah ya tsara mata kenan, wannan zai sa in Allah ya yarda ta sami ladan niyyanta. Idan mutum ya ƙi yin azumin Arafa, ya rasar wa kansa lada mai girma, amma babu wani zunubi da aka rubuta musamman ko kuma malamai suka faɗi na wanda bai aikata abin da yake sunna ne ko nafila ko ibada ce wanda take nafila irin wannan ba. To lallai yana daga cikin abin da ake so a wannan rana ta Arafa, al'ummar musulmi su yawaita addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, musamman wanda suka tsaya a Arafa a wannan rana, haka kuma wanda ba su tsaya ɗin ba. Suna daga cikin ranakun da Allah subhanahu wa ta'ala yake ce ma bayi su tambaya ya amsa masu, yake kusantan bayi ya ce masu su tambayi duk abin da suke so ya amsa, su nemi gafaransa ya gafarta masu. Don haka ya wajaba wanda ya sami tsayawa a Arafa da wanda bai sami tsayawa a Arafa ba, mu yi amfani da wannan dama na ranar Arafa wajen yawaita roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ga al'umman musulmi, ga ƙasanmu, ga duniya gaba ɗaya. Yawan roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan alkhairi da yawan neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wata rana da Allah yake gafarta zunuban bayi kamar ranar Arafa. Saboda haka mu nemi gafaran Allah subhanahu wa ta'ala akan kurakuranmu Wanda muka sani da wanda ba mu sani ba a wannan rana, Allah subhanahu wa ta'ala mai yawan gafara ne.